Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da tashar NTA Hausa a cikin shirinmu na Ɗan Sanda Abokin Kowa, wanda ni Aisha Abubakar Muhammad nake gabatarwa. Idan kuna bibiye da mu, shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa shiri ne da yake kawo muku jami'ai daban-daban na rundunar 'yan sanda ta ƙasar nan, inda suke mana bayani akan irin ayyukansu da kuma alaƙar su da al'ummar ƙasa. Kamar kowane mako, shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa ma ya samu bakuncin wani babban bako a wannan shirin namu. Bari in haɗa ku da shi domin ku ji wane ne. Sannu da zuwa.
To, a sannu Aisha.
A matsayinka na mai bawa sifetan 'yan sandan ƙasar nan shawara, ina so in ji ɗan takaitaccen tarihinka. Ni dai a sani na ana ce maka Bala BBC. To amma ina so ni da masu kallo mu ji ɗan takaitaccen tarihinka a taƙaice.
To Aisha, sunana Bala Ibrahim. Kamar yadda kika ce, ana kira na Bala BBC, kuna kira na Bala BBC, kamar yadda nake kiranki ko kuma ake kiranki Aisha NTA. Wannan na da nasaba ne da inda na yi aiki da na yi aiki a BBC London. Hakan ya sa mutane da yawa suna mun lakani da Bala BBC. To kamar yadda na ce, sunana Bala Ibrahim. Ni Bahaushe ne, mutumin Kano. Na yi karatu. Bayan na gama karance-karance na, na yi ɗan aikin koyarwa a makarantar koyarwa, amin, a makarantar 'yan mata ta GGC Dala a Kano. Daga nan kuma sai na samu aiki a BBC London. Na je na aiki da su na tsawon wasu shekaru. Bayan na gama kuma, sai Inspector General 'yan sanda Ibrahim K. Idris ya ɗauko ni a matsayin mai bashi shawara kan hulɗa da manema labarai. Dama dai abokina ne tun muna makaranta, tare muka yi makaranta a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ya shiga aikin ɗan sanda, ni kuma na tafi aikin jarida. Haka dai rayuwar ta kasance kawo yanzu.
To yaya kake gudanar da aikinka tsakaninka da manema labarai?
Eh to, dama ni tsohon mai neman labarai ne, saboda haka hulɗa da manema labarai ba wani sabon abu ba ne gare ni. Illa dai wani lokaci muna sabawa saboda yadda suke kallon abin ba haka nake kallo ba. Kuma ala kulli halin, yayin da da kai kake ba da labarin abu, aka zo yanzu kuma kai ake ba da labarin ka, za a riƙa samun rashin fahimtar juna. Amma dai daidai gwargwado muna iya ƙoƙarin mu da mu kalli abin da idon basira da hikima ta aiki kamar yadda aka koya mana. Ke kanki wani lokaci mukan dan samu takaddama saboda rashin haƙurinki. In kika zo a tsaitsaye a lokacin kike so ki samu labarin abu, wani lokaci kuma abin sai an tsefe, sai an tace. Akwai abin da idan aka gaya wa mutane kai tsaye, musamman ma abin da ya shafi tsaro, zai kawo rashin tsaro, wanda hakan zai iya haifar da wata fitina da ba a fata. Sai ka ga kafin a shawo kan abin an yi barna maimakon a gyara. To gaskiya muna samun haɗin kai daidai gwargwado, amma kuma duk da haka mukan samu rashin fahimta wasu lokutan. Wasu suna ba da labaran da son zuciya, sai a fidda tsari da aƙida ta aiki a sako son zuciya cikin labari, kuma wannan yakan sa ranmu ya ɓaci wani lokaci idan aka yi abin. Amma dai daidai gwargwado muna samun haɗin kan mafi yawan abokan aiki.
Masu kallon mu za su so su tambaya su ji, shin kai ɗan sanda ne? To amma ka ba mu ansa. To amma ya aka ka samu kanka a wannan aiki na 'yan sanda, mai bawa sifetan 'yan sanda shawara kan harkokin manema labarai, gashi kai ba ɗan sanda ba ne?
To ai idan kai aikin jarida, ina ganin har sata ma za ka iya, saboda ka yi hulɗa da mutane daban-daban. A aikin jarida za ka yi hulɗa da barayi, za ka yi hulɗa da 'yan jarida, za ka yi hulɗa da alƙalai, za ka yi hulɗa da ba irin mutanen da ba za ka yi hulɗa da su ba. To idan aka ce kuma yanzu an baka ragamar kai ne za ka riƙa yayata abubuwan da waɗanda kai hulɗa da su a baya, za ga aikin ba zai zo maka da matsala sosai kamar yadda wasu ke kallonsa ba. Ai babu bambanci tsakanin sauran ma'aikatu da na 'yan sanda. Bambancin kawai shine 'yan sanda aiki suke na tsaro, amma yadda kuke yin aiki a NTA ko aka aiki a BBC ko a sauran kafofin yaɗa labarai, kusan haka tsarin yake a na 'yan sanda.
Illa dai kawai ba a azarɓaɓin ba da bayanin abubuwa wani lokaci, sai an tsaya an auna, an yi bincike. Kuma akwai abin da ba a gaya wa jama'a kai tsaye sai an yi abin da ya kamata kafin su sani. Saboda wani lokaci bincike idan ba a kammala shi ba, idan aka ba labarin sai ya katse hanzarin waɗanda ake so a kama, ko kuma su jami'an tsaron da ya kamata a ce sun samu wasu bayanan, sai ka ga ba za su samu bayanan a yadda ya kamata ba. To wannan kusan haka aikin yake, babu wata matsala. Na gaya miki, dangantaka ta da shi Speto General na 'yan sandan Najeriya Ibrahim K. Idris dangantaka ce ta tun muna makaranta. Kuma a yayin da aka ɗauko ka ka zo ka yi aiki bisa cancanta, ba wai soyayya ba, sai ka ga za ka yi aikin ne yadda ya kamata. Ba wai alfahari ba, idan ka samu horo irin na BBC, zai yi wahala aikin jarida ya zo ma da wahala ko a ina ne. Wannan haka abin yake.
To, babban mai bawa babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan shawara akan manema labarai, wani abu kan taso na gaggawa wanda ake buƙata shi babban sifetan 'yan sanda na ƙasa ya sani. Manema labarai za su zo da niyyar su sanar da shi wani abu ne na gaggawa, sai sun same ka ta farko tunda kai ne a tsakiya a tsakani, ko kwa za su iya zuwa su gan shi kai tsaye? Ya abin yake?
To Aisha, ganin babban Speto General na 'yan sandan Najeriya, aike ma kin san ba abu ne mai sauƙi ba, musamman ma kuma idan ka zo ka ce kana so ka yi shi da sauri. Na ɗaya dai akwai kakakin rundunar 'yan sanda ta Najeriya wanda yake magana da yawun 'yan sanda ga baki ɗaya. Sannan kuma akwai kakakin Speto General na 'yan sandan Najeriya wanda ke magana da yawun Speto General na 'yan sandan Najeriya. Ni aikina na kakaki ko kuma mai hulɗa, mai baiwa Speto General na 'yan sanda shawara ne akan hulɗa da manema labarai da jama'a.
BBC, ban katse ka ba, tunda kai kake bashi shawara a tsakanin manema labarai da su 'yan jami'an tsaron nan. Ka san akwai lokuta da dama, sunan dai shirin nan namu Ɗan Sanda Abokin Kowa. Akwai abubuwa da dama da za su taso da ɗan jarida, kai a matsayinka a cikin aikin jaridan nan ka sanya abin yake, abu ne na gaggawa da ake buƙata, ba wani ake buƙata ba, shi ainihin babban sifeta ake buƙata a ji daga bakinsa. Ya kake bi a matsayinka na tsakiya a tsakani ka daidaita can ɓarin namu na manema labarai da shi kuma sifetan 'yan sanda na ƙasa da kuma al'ummar ƙasa, tunda harka ce ta tsaro?
Eh, to ai shine nake gaya miki, ba kowane lokaci za a iya samun shi Speto General na 'yan sanda ya yi magana ba, saboda aikinsa aiki ne kusan da yake yi sa'o'i 24. Idan ma ya tashi daga aiki ya tafi gida, aikin yake. Idan yana ofis, galibi aiki yake. Idan abu ne da ke buƙatar magana, za a iya samu na idan shi ake buƙata ya yi magana, ni kuma in same shi, saboda ni zan fi sauƙi da saurin samunsa akan su 'yan uwana manema labarai. Zan iya samunsa idan wanda zai yi magana ne, zai iya ba da lokaci ya ce to za a yi magana da shi. Idan kuma wanda yake buƙatar wakilci ne, zai iya cewa to kai bala kai magana a madadina, ko kuma na ba da jami'i kaza ya magana a madadina. Idan abu ne da ya shafi ɓangare, sai ya nemi shugaban wannan ɓangare, yana iya cewa shi ya magana. Idan kuma abu ne wanda yake rundunar 'yan sanda ce gaba ɗaya za ta yi magana, yana iya cewa jami'in hulɗa da jama'a ko kakakin rundunar 'yan sanda na ƙasa, kamar a wannan DCP Jimo, ya yi magana. To wannan haka ake yi.
To a wannan lokaci da muke fama da matsalar tsaro nan da can, bayan haka ga kuma kafafen yada labaran yanzu sun yawa, ina mutum ma yana daga zaune zai iya tura labarai haka kurin na ƙarya ya je inda ma ba a tunani, hakan zai iya janyo tashin hankali a al'ummar ƙasa. Su kuma babban jigon aikin ɗan sanda shine kare lafiya da dukiyoyin al'ummar ƙasa. A matsayinka na mai bawa sifetan 'yan sandan ƙasar nan shawara, yaya kuke bi ku ga an magance wannan matsalar? Abin nufi, hakan kan faru, kila kai zaka iya duba ka ga wani abu ya taso, shi kakakin 'yan sanda bai duba ya gani ba.
Ya za ku burin magance abin kar ya yaɗu ya janyo tashin hankali a cikin ƙasa?
To, ala kulli halin dai tsarin shi Inspector General Ibrahim K. Idris shine ba wai kawai ɗan sanda abokin kowa ba, a'a, shi IG ne abokin 'yan jarida, IG ne mai ƙaunar manema labarai, IG ne wanda ala kulli halin yana ɗaukan batun 'yan jarida da mahimmancin gaske. Don haka idan ma aka samu inda wasu suka wuce gona da iri, ko kuma wani ya azarbaɓin ba labarin da ba daidai ba ne, ko da an gayyato shi za a yi masa tambayoyi, kullum yana cewa kada a ci zarafi. Idan wannan ne karan farko ya aikata wannan abu, to a ja masa kunne, a nuna masa fa ba shi da wata ƙasa face Najeriya. Idan ya ɓata ƙasar nan ko ya ɓata 'yan sanda, ba ni IG Ibrahim aka ɓata ba, a'a, ƙasarka aka ɓata, rundunar 'yan sandan ƙasarka aka ɓata. Ko meye ribanka? A yi wa mutum huɗu ba ta fahimta cikin lumana, a kuma gaya masa cewa yin hakan ba zai haifar wa ƙasarsa da ɗa mai ido ba, da fatan cewa nan gaba ba zai sake yin haka ba. To, an sami irin haka kamar uku ko huɗu wanda aka yi, kuma gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wani lokacin wasu suna tsorata masu ɗauka cewa a idan aka zo shi kenan za a kama shi, za a kulle shi, za a yi waye waye waye. Sai ki ga sun ɗebo 'yan lauyoyi da abokan aiki a zo a cika gidan. Amma duk sai a gaya musu cewa ba fito na fito za a yi ba, abu ne ake so, musamman ma tsari na demokradiyya, ana so mutum idan ya faɗi albarkacin bakinsa ya kuma sani fa cewa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa ya ƙare daga inda aka zo ƙofar 'yancin wani. Saboda kar ka ja tabarmarka ta wuce ƙofar ɗakinka. Ka sani yadda kake da 'yanci, shi ma wanda za ka ba labari ko ka ba labari a kansa na ɓatanci yana da 'yanci. Kada 'yancinka ya tauye nasa 'yanci. In aka fahimci haka, shikenan sai a riƙa yin aiki yadda ya kamata.
Bala BBC, babban zaɓe na ƙasa ya taho. Babban zaɓe na ƙasa yana gabatowa. Aiki ne da zai haɗa mai zaɓe, abin da nake nufi wanda zai saka ƙuri'a, da 'yan siyasa, da jami'an tsaro, bayan 'yan sanda sauran wanda suke da ruwa da tsaki a harkar tsaro, da kuma 'yan jaridu. Shin wani hanya za ka bi a matsayinka na mai bawa babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan shawara na ganin an haɗa kan 'yan jarida sun samu fahimtar juna da 'yan sanda domin a gudanar da zaɓen nan cikin kwanciyar hankali?
To, shawara ne ta farko ita ce 'yan jarida, 'yan sanda su fahimci cewa ba 'yan siyasa ba ne su. Saboda haka kar su shiga harkar 'yan siyasa, in ba haka ba za su kai su su baro. 'Yan jarida su fahimci cewa ba 'yan adawa ba ne, saboda haka kar su shiga harkar 'yan adawa, in ba haka ba za su kai su su baro. 'Yan sanda da 'yan jarida ala kulli hali ya kamata aikinsu ya zamo na saka ido. 'Yan sanda su tabbatar cewa sun ba da yanayi wanda zai kare haƙƙi da rayuwar masu kada ƙuri'a. 'Yan jarida su kasance su ne masu saka ido domin ganin cewa sun ba da labari ko rahoton abubuwan da suke faruwa a lokacin da ake zaɓe. Idan akwai buƙatar a yi ƙawance, to wannan ƙawance ya kasance tsakanin 'yan sanda da 'yan jarida, ba wai 'yan jarida da 'yan siyasa ba. Saboda su 'yan siyasa dama burinsu su ga cewa sun tallata hajarsu sun saida. Wasu daga cikinsu bara gurbi ne da za su so su yi amfani da 'yan jarida a matsayin kakaki wajen tallata hajarsu. Idan ma ta kama su nemi su yi amfani da 'yan jarida wajen gudanar da wasu abubuwa na ba daidai ba. Kai ko ɗan jarida akwai tsari da sharuɗa na aiki. In ka biya ta ɗan siyasa, to sai ya kai ka ya baro ka, ya saka ka aikata abin da ba daidai ba. Kila idan abin da zai baka na lokaci ɗaya ne, in ka rasa aikinka ba za ka samu wannan abin ba kuma. To, ni kiran da nake shine kafin zaɓe a shirya bitoci tsakanin 'yan sanda da 'yan jarida don a fahimci juna cewa abokan tafiya ne, ba abokan adawa ba, ba abokan gaba ba. Kada a je ana turereniya kamar 'yan sanda suna nuna ƙarfi ga 'yan jarida lokacin zaɓe, su kuma 'yan jarida suna nuna iya sanin aiki da barazanar cewa mu za mu tallata, za mu faɗa, za mu. To, in ana yi wa juna irin wannan barazana, to demokaradiyya ce za ta yi asara, Kuma ita za ta raunana ƙarshen ta zaɓen a je a ba da rahoton da ba daidai ba, ko kuma ka ji ana cewa lokacin zaɓe an kame wane, an kame wane, an yi kaza. Akwai buƙatar a samu kyakkyawar fahimta tsakanin 'yan sanda da 'yan jarida. Wannan fahimta ta kasance ta ci gaba har bayan zaɓe, domin dama matakan uku ne: kafin zaɓe, lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe.
Masu kallon mu, idan kuna bibiye da mu, kimanin minti 15 kenan muke tattaunawa da mai bawa babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan shawara akan harkokin manema labarai, wato Bala BBC.
Shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa shiri ne da zai dinga zuwar muku daga nan tashar NTA Hausa a duk ranar Laraba da ƙarfe 8:30 zuwa 9 na dare, sannan kuma a maimaita shi ranar Lahadi ƙarfe 6:30 zuwa 7 na dare.
Mai bawa babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan shawara akan harkokin manema labarai, kafin mu ɗan tafi takaitaccen hutu, kana ba da shawara akan alaƙar 'yan sanda da manema labarai, ba ma akan harkar zaɓe kawai ba, al'amura da yawa. Abin da nake nufi a nan, shi mai neman labari koyaushe yana gani idan ya faɗi labarinsa shikenan an ji, ya tafi, musamman ma yanzu da ake da wannan kafafen sadarwa na zamani, wani da waya zai ɗauka sai je ya tura. Shi kuma ɗan sanda yana takamar shi ke da kayan sarki a jikin shi, yana da damar ma ya hana mai neman labaran nan shiga. Kamar yadda ka faɗa, ya kamata a samu fahimtar juna. Kai dole kana cikin wannan al'amari, yaya kake ganin za a cimma nasarar wannan al'amari, musamman yanzu da ƙasar nan fa hankalin kowa ya koma kan wannan zaɓe, an kuma zuba muku ido, saboda kai ma kana cikin 'yan sanda wani ɓangaren, kuma kana cikin mu 'yan jaridu?
To, wato mahimmancin ɗan jarida na da yawa. Kusan ba yadda za a yi ka kashe shi ko ka zub da shi a tafiya ta demokradiyya. Ɗan jarida tamkar a ansa kowane ga mai sai da hajja ko abinci ko wani abu. Dole kana buƙatar wanda zai tallata hajarka. Duk inda ɗan sanda ya kai da aiki, idan ba a sanar cewa ga abin da yake yi ba, to kawai za a jira a ga sakamako ne ba tare da an ji yadda aka yi abin ba. Amma yayin da aka samu wanda zai tallata yadda aka yi abin nan, musamman ma a tsari na yanzu wanda ake maganar kare haƙƙin ɗan adam, idan ana samun 'yan jarida na gari wanda za su riƙa faɗin abubuwa na gari a inda 'yan sanda suka yi abin yabo, to wannan zai ƙara ƙwarin gwiwa ga na baya, zai sa a jinjina wa 'yan sanda, kuma idan akwai inda ake buƙatar a tausaya musu ko a taimaka musu, za a yi saurin yin haka. To idan akwai rashin fahimta tsakanin ɗan sanda da ɗan jarida, komai abin da ɗan sandan ya yi na yabo, ɗan jaridan nan akasin haka zai faɗa, wanda kuma zai sa jama'a su riƙa kallon 'yan sanda a matsayin abokan gaban kowa maimakon abokan tafiyar kowa. To shi yasa dole ne a samu fahimta tsakanin ɗan sanda da ɗan jarida, musamman ma a tsari na demokradiyya, kuma a lokacin da ake shirin yin zaɓe, ta yadda mutane ba za su riƙa kuka, musamman ma 'yan adawa suna kuka da 'yan sanda cewa 'yan sanda suna goyon bayan wata jam'iyya, ba sa goyon bayan wata jam'iyya. Kuma hakan na faruwa ne saboda 'yan jarida wani lokaci suna faɗin abin da ba haka ba ne. Wannan ba yana nufin cewa ba sa faɗin abin da ya kamata, a'a, akwai gurin da saboda rashin fahimta sai ka ga ko da 'yan sandan ba su yi abin a soke su ba, ɗan jaridan nan zai ce, "A to ai ma ina da dama, yadda ka yi amfani da ƙarfinka na sarki, ni ma kuma zan yi amfani da ƙarfina na alƙalami da bakina in kushe ka ta yadda za a riƙa ma kallon banza." To domin a kau da irin wannan, sai ana samun fahimtar juna, imma ta bita, tarurruka ko zama a zauna a yi. Yanzu haka za mu gayyace ki ko mu gayyaci abokanan aikinki, mu je mu sha shayi ko a ci abincin rana, a tattauna, a fahimci juna, mu san cewa tare muke gudu, tare ko muke so mu tsira.
To Alhaji Bala Ibrahim, kowace nasara tana tare da ƙalubale, kowane ƙalubale yana tare da nasara. A wannan aiki naka da alaƙarka da 'yan sanda, Da dai ka faɗa ba wai abotaka ba ce, cancanta ce ta kai ka wannan guri. Wace nasara ka samu?
To, a gaskiya na samu nasarori da dama. Kusan a yanzu haka ina ƙoƙarin rubuta littafi akan siyasar da ke cikin aikin 'yan sanda, wanda da ni daga nesa nake kallon abin, ban san haka ba ne, sai da na shigo ciki na ga irin matsaloli da ke cikin aikin 'yan sanda da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta, saboda kusan kokawa ne kake da hannunka a ɗaure, duka kake sha daga kowane ɓangare, baka da dama na kai ma ka kai duka, sai dai ka kare kanka. A babban ƙalubalen da na fahimta kuma nake ganin cewa shine abin da za abin nan shine yadda mutane kullum suke ɗora wa 'yan sanda laifi ba su sun gani, amma ko ba yadda za su yi, dole sai dai su kare kansu. Wani lokaci suna ji ana dukansu ba za su iya magana ba. Nasarar da na samu mafi girma a wannan aiki shine na koyi yadda za ka yi haƙuri. Kana ji ana zaginka amma ba za ka iya magana ba, saboda horo da aka ba su na ɗa'a, wanda da ni da ka ce min kula zan ce cas cas cas, amma yanzu sai a yi ma kulan, a yi duka ma ba za ka iya magana ba. Kullum idan muna azarbaɓi za mu magana, za su ce a'a, ba a magana, ka yi haƙuri sai an gama bincike za a sanar abin da ya kamata a faɗa za a faɗa. To, na koyi haƙuri a wannan aiki. Sannan kuma ya bani dama ta cuɗanya da mutane waɗanda yake a da ba ni da daman da zan irin wannan cuɗanya da su. Wasu mutane ne na gari, wasu ba na gari ba ne, wasu mutane ne wanda ya kamata a ce ka san su amma baka da damar sanin su. So wannan aiki ya sa na samu wannan dama. Amma kuma babban abu shine na ƙara cika kamar gogayyar aiki. Da can na yi aiki ne kawai na faɗin labarai kai tsaye ko kuma rahoto kai tsaye, amma yanzu na samu ilimin bincike, na samu ilimin sanin yadda ake aikata munanan laifuka da kuma yadda za ka ƙaurace musu, ka kauce musu, ka kare kanka. To, waɗannan duk suna daga cikin irin abubuwan da na ƙaru da su, kuma ina fata cewa za su yi min amfani nan gaba a rayuwa. Waɗanda ba su samu irin wannan dama ba, su ma ina musu fatan Allah ya ba su damar da za su zo su ƙara sanin makamar aiki da kuma gogayya a rayuwa.
A ƙarshe, da 'yan sanda da 'yan jarida, musamman ma 'yan sanda, wani shawara za ka ba su na ƙoƙarin daɗa faɗakar da ayyukansu ga al'ummar ƙasa? Saboda a gaskiya in mutum baya tare da 'yan sanda ba zai gane irin wahalar da suke sha ba. Kamar yadda ka faɗa, aiki ne na ƙalubale ga kuma bin doka, ko yaya dai sai ka bi wannan dokar. Aiki ne na sai da rai, kusan ma dai kamar aikin ɗan jarida ne shi ma. Sannan kuma bari in sake all over. How many minutes remain? A wannan question ɗin ma nake so in maka, wanda ta zo. Shawaran da za ka ba. Kai cutting wannan ɗin. Ok. A ƙarshe, Alhaji Bala Ibrahim, na ji irin nasarorin da ka samu da kuma ƙalubale, dama haka sha'anin rayuwa yake. To amma wanne shawara za ka daɗa ba wa 'yan sanda, musamman da ake cewa ɗan sanda abokin kowa? Shin ɗan sanda abokin kowanne? Kuma yaya za ka yi a ƙarƙashin wannan ofishi naka kaga ka daɗa daidaita wannan ma'amala tsakanin 'yan jarida da 'yan sanda da ma al'ummar gari gaba ɗaya?
To, shawara dai mafi a'ala wacce zan baiwa jama'a, musamman ma dai 'yan sanda, shine su koyi da halin Inspector General na 'yan sandan Najeriya Ibrahim K. Idris na rashin girman kai, rashin izza ta kujera, na kambama da kuma mutunta ɗan adam. Yana da wannan abu, baya ɗaukan matsayinsa a matsayin wani abu da yake ji da kai, yana sunkui da kansa, kai ba ka ce ma shine Inspector General na 'yan sandan Najeriya ba. Yana da kuma haƙuri, za a lakuce shi, za a zage shi, za a yi, amma duk sai ga mu da muke ma karan kaɗa miya, mu ne muke tafasa muna cewa a yi kaza a kaza, ya ce a'a, A yi haƙuri, a yi haƙuri, abu zai wuce. Kuma abubuwan sai kaga sun zo sun wuce. Mu ce a je a kashe ko a buge, sai ya ce a ba haka ba ne, ba a yi, ku yi haƙuri. Ya riga ya yi abin da zai yi, a ƙyale shi, babu abin da gaskiya za ta bayyana. To idan mutane za su yi koyi da irin wannan, musamman ma 'yan sanda, to za a ga cewa kullum za a ga Allah yana ɗaga ka, Allah kuma yana kare ka daga sharrin masharanta. Kuma abu na biyu, 'yan sanda su ƙara kyautata dangantaka tsakaninsu da jama'a, musamman ma a tsari irin wannan na demokradiyya, musamman ma a tsari irin wannan na 'yanci na kare haƙƙin mutum. Kada a riƙa amfani da ƙarfi da matsayi a ganin cewa a ga cewa an tursasa mutane. Idan ana yin wannan, to Allah sai ya riƙa kare ka. 'Yan sanda su ƙara kyautata dangantaka da 'yan jarida, manema labarai. Wannan zai rage irin munanan labaran da ake barwa a kan su, zai ƙara faranta zukatan su 'yan jarida a kan su 'yan sanda. Sai ki ga cewa alaƙa ta kyautatu, sai ki ga bayan aikin ma ana ci gaba da hulɗa da dangantaka har abin ya wuce aiki, ki gama an kai ga auratayya ko wasu abubuwa wanda za su ƙara kyautata rayuwar al'umma. Waɗannan abubuwa idan ana yin su, to aiki zai ƙara ci gaba, za a riƙa samun nasara, kuma jama'a za su riƙa jin daɗin abin da ke gudana tsakanin al'umma da 'yan sanda da 'yan jarida.
Bala BBC, na ce wannan ofishi naka me yake shirin ya shirya wa 'yan jaridu da 'yan sanda?
To mu dai ala kulli halin muna so dangantaka ta kyau tsakanin mu da 'yan jarida, abokan aiki, manema labarai. Saboda haka lokaci-lokaci, kamar ke na ga yanzu kina buƙatar a ce mun gayyace ki ki sha shayi, za mu riƙa gayyata ku, ku zo a ɗan samu wani ƙawai a tauna, a samu wani lemo a sha, mu kuma ga cewa duk wasu abubuwa da suka shige muku duhu da kuke son bayani, daidai gwargwado za a gaya muku. Idan abin da ba za a iya faɗa ba ne, za a ce gaskiya ba za a iya faɗa ba, amma mu riƙa sanin junanmu yadda ya kamata. Kuma idan akwai inda muka yi tuntuɓe, a gaya mana, kuma idan akwai inda kuka yi tuntuɓe, mu gaya muku, sai a gyara aiki.
Masu kallon mu, idan kuna bibiye da mu, rabin sa'a kenan muka tattauna da Ibrahim Bala, wato Bala BBC, mai bawa babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan shawara akan manema harkokin manema labarai. To Alhaji Ibrahim, muna maka fatan alheri, mun kuma gode da ka ba mu aron lokacinka muka tattauna da kai.
To Aisha, NTA, ni ma na gode, tunda kin daɗe kina ciwon Bala BBC.
To da fatan idan muka gayyace ka a wani gabar, a wani lokaci, za ka ba mu aron lokacinka domin mu tattauna, ba lallai akan wannan matsalar ba ma.
A kowane lokaci muddin dai akwai dama, za mu so. Mu ai mu kuke taimakawa, kama ba mutum dama ya bayyana abubuwan da yake yi, ai nasara ce. Kuma mu ya kamata mu ce mun gode, ba ku za ku ce mana kun gode ba.
To mun gode. Masu kallon mu, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ɗan sanda abokin kowa ya zo gare ku, ni Aisha Abubakar Muhammad nake cewa bi salam.